Tashar Kundin Shahara.
So halitta.
Har yanzu ana ci gaba da samun ƙarin bayanai dangane da kisan ƙare dangi da aka yi wa ɗimbin manoma a jihar Borno.
So ne, so abin yi ne.
A ranar Asabar ne mugayen 'yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram suka shiga gonakin ƙauyukan Zabarmari tare da tafka muguwar ɓarna. Ba tare da girmama rai ko rayuwar ɗan adam ba, mayaƙan Boko Haram sun ɗaure manoman, sun yanka su, sun kuma ƙone gonakinsu. Malam Abubakar Yunusa ɗaya ne daga cikin waɗanda harin Zabarmari ya shafa. Uba ne da ya rasa 'ya'yansa biyu a mummunan harin da aka kai garin Zabarmari, jihar Borno, kamar yadda The Nation ta wallafa. Ya ce an kama shi da 'ya'yansa biyu, sannan aka yi musu yankan rago a kan idonsa.
Bani dama zan miki ga.
Mutane suna cikin aiki a gonakinsu. Gaba ɗaya abin ya faru ne da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Sai mayaƙan Boko Haram cikin kayan sojoji ɗauke da manyan bindigu suka yi mana ƙawanya, suka zagaye mu. Cewar Malam Abubakar. Sun yi wa 'ya'yana biyu yankan rago a gabana, har ɗayansu ya tambaye ni me alaƙata da su. Malam Abubakar ya ci gaba da cewa, sai na mayar masa da amsar cewa 'ya'yana ne, ni ne mahaifinsu, har yanzu ina cikin alhini. Ta yaya mutane za su zama marasa imani haka?
Damuwa ko za a ce.
A cewar jaridar Daily Trust, manoman da suka haɗa da yara ƙanana da mata suna cikin girbar shinkafa a gonakinsu kusa da Zabarmari. Zabarmari dai gari ne mai tazarar kilomita 25 zuwa babban birnin jihar Borno, Maiduguri, wanda aka far musu tsakanin ƙarfe 9 na safe zuwa tsakar ranar Asabar. An samu ƙarin bayanai ranar Lahadi game da yadda aka kashe mutanen. Rahotanni sun yi nuni da yadda aka tasa ƙeyar manoman daga gonakinsu da ƙarfin bakin bindiga, sannan aka yi su can wani guri daban, aka yi ta yi musu yankan rago ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta kalato bayanan.
Kai ne mahaɗina in ba kai na zama rabi.
A halin yanzu ma ba a iya shiga wuraren da suka yi ta'addancin sakamakon cinnawa gonakin wuta da suka yi. Majiya mai ƙarfi, ciki har da shugabannin ƙauyukan da 'yan sintiri, su ne suka bayyana hakan. A ranar Talata ne dai shafin Legit.ng Hausa ya rawaito cewa ƙungiyar Boko Haram ta ɗauki alhakin kisan dukkan manoman. Ƙungiyar ta sanar da haka ne a cikin sabon faifan bidiyo da ta fitar a ranar Talata 1 ga watan Disamba.
Kowa ya taɓa mini ke zan nuna ɓacin.
A cikin faifan bidiyon, ƙungiyar ta sanar da cewa ta hallaka manoman ne saboda sun haɗa kai da jami'an tsaron gwamnati.
Asalin sukari rake shan.
To Allah dai ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ɗorewar arziki. Amin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Kin bakantar rai haske da kin